Musulunci ya kwaɗaitar da duk ɓangaren biyu akan yin haƙuri da juna. Sai namijin ya haƙuri da macen, sai macen ta yi haƙuri da shi. In aka ƙi haƙuri, to abu ne zai lalace, a dinga lissafa auratayya ko yaushe, har mutum sunansa ya ɓaci, namijin, ita ma macen sunanta ya ɓaci. Sannan an yi haƙurin, alaƙa ce ko kuma baiwa ce ko kyauta ce wadda Allah Subhanahu Wata'ala yake yi. Idan mace ta ɓata maka rai, to wato alheri za a yi maka, kyakkyawan aiki za a rubuta maka, za a rubuta maka. Haƙurin da ka yi akan wannan abu ne sai ja maka wannan alherin. Har akwai inda ake cewa idan namiji mace ta faɗa masa kalma ɗaya ya haɗiye ya haƙuri, to sai a rubuta masa lada 200,000, sai a kankare masa zunubi 200,000, sai a ɗaga ƙadarinsa so 200,000, abu dukkan gashin jikinsa ko ne a rubuta masa hasana shekara guda. To zaka aka ce a yi haƙuri da juna, ita ma an ta yi haƙuri da shi haka. Na mai wa fasabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Sannan aljanna kanta, jazahum bima sabaru jannatan wa harira, ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Haƙuri aka ce a yi, in an yi wannan, in Allah yadda, shikenan. Sannan in ya ji kamar alamar wai shi baya santa ko kaza, sallah ce fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera. Zaka ki abu, Allah sai sa masa alheri mai yawa a cikin sa. To wannan shine abin da musulunci ya tsara dangane da harkar auratayya.